Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a labaran za a ji cewar ƙara ta hana babbar kotun tarayya tsoma bakinta kan dambarwar sarautar Kano. Daidai lokacin da Amurka ta dawo da Najeriya naira miliyan 77 da tsohuwar ministar man fetur da Zana Alison Madueke ta wawure. Gwamnatin tarayya ta sake lalata ƙudurinta na ƙara yin duba kan albashi mafi ƙanƙanta 70,000 da ɗoriya kafin ƙarshen wa'adin gwamnati mai ci a yanzu. Ma assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan mu da warhaka. Fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Juma'a, Hajji babban rana. Daidai kenan da 10 ga watan Rajab na shekara 1446 bayan hijira. Da bayan halitta na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 10 kenan ga watan 1 na shekara da biyar miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Barayin soma taɓo kan labaran daga can birnin tarayya Abuja, inda shugaban ƙasa Bola Tinubu zai halarci taron bikin makon ɗorewar tattalin arziki na daular Larabawa na ɗaya daular Larabawa na bana kenan, wanda za a gudanar a birnin Abu Dhabi. A wata sanarwa da aka fitar a yau mai malta hannun mai magana da yan fadar shugaban ƙasa Bayo Onanuga, ya ce za a gwada taron ne ga ranar 12 zuwa 18 ga watan Janairun da muke ciki. Ziyarar da shugaban ƙasa Tinubu zai kai yankin Gabas Tsakiya na bisa amsa gora gayyatar da mai martaba Sheikh Muhammad bin Zayed Al Nahyan ya masa zuwa ƙasar. Bayo Onanuga ya ce taron zai buɗe ƙofar ƙullar jinya da taɗa ƙawance tsakanin gwamnatocin ƙasashen biyu ta ɓangaren masana'antu da samar da tsarki da kuma yadda za a samu ɗorewar manufofin samar da ci gaba na duniya. Kanan kuma gwamnatin tarayya ta sake nanata ƙudurinta na ƙara yin duba kan albashi mafi ƙanƙanta naira 70,000 kafin ƙarshen wa'adin gwamnati mai ci a yanzu, daidai lokacin da ta sake tabbatar da shirin ta na kula da jin daɗin ma'aikata. Ƙaramar ministar ƙwadago ta ƙasa Nkiruka Onyejeocha ita ce ta bayyana haka a birnin Umuahia kaɗan bayan ganawa da shugabannin ƙwadago na jihar. Ta bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya himmatu wajen mutunta alkawarin da ya ɗaukar wa ma'aikata da kuma inganta jin daɗin su. Ministar ta ji tunaka killacewa don sake duba ƙarin albashi ƙanƙanta, tana baibaiwa ma'aikata tabbacin kamanta gaskiya da adalci a harkokinsu. Gwamnatin ƙasar Amurka ta dawo da Najeriya tsabar kuɗi har dala miliyan 53, wanda wani ɓangare na kuɗaɗen da ake alakantawa da tsohuwar ministar man fetur Diezani Alison Madueke. Bayan hakan ne ya fito ne daga bakin ministan shari'a na ƙasa ko babban lauyan gwamnatin tarayya Lateef Fagbemi SAN yayin sanya hannu kan yarjejeniyar dawo da Najeriya kuɗin. Fagbemi ya ce kuɗin wanda suke a dala yawan sa kai naira miliyan 77,000, wanda za a amfani da su inganta samar da makamashin lantarki a yankunan karkara da ma ƙasa baki ɗaya. Shi ma nasa jawabin jim kaɗan bayan da ƙasar Amurka ta dawo da Najeriya kuɗin, jakadan ƙasar Amurka nan Najeriya Richard Mills ya bayyana ƙwarin gwiwa cewa gwamnati za ta amfani da kuɗin bisa gaskiya ba ta da kaucewa daga doron yarjejeniyar da suka kulla da gwamnatin Amurka ba. Ran kuma fadar shugaban ƙasa ta zargi gwamna Bala Muhammad Bauchi da shigar da harkokin siyasa da sukar da yake kan ƙudurin sauya fasalin haraji a Najeriya. Idan ba manta ba, majalisar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ta shawarci shugaban ƙasa Bola Tinubu da janye ƙudurinta da sake tuntuɓar masu ruwan, amma kuma shugaban ƙasar ya yi buris da shawarar tasu. Sai dai gwamna Bala Muhammad na ci gaba da matsa lamba wajen ganin an janye ƙudurin, wanda ya ce bai daidai da muradan yankin arewa ba. Wata sanarwa da mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa Sunday Dare ya fitar a yau ta ce fadar shugaban ƙasar ta shawarci gwamnan da mayar da hankalinsa wajen magance irin da ke addabar jihar Bauchi maimakon ya buge da sakar ƙudurin dokokin sauya fasalin harajin a Najeriya.
Kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta Abuja ta hana babbar kotun tarayya da ke nan Kano shigar da kanta cikin harkokin da suka shafi dambarwar sarautar Kano. Mai shari'a Gabriel Kolawole wanda yanke hukuncin ya ce babbar kotun tarayya ba ta da hurumin sauran ƙararrakin da suka shafi masarauta. A saboda haka ya ba da umarnin sake mai da shari'ar zuwa gaban babbar kotun jihar Kano, wadda ita ce ya kamata su sari irin wannan shari'o'i. Alƙalin da ya jagoranci zaman kotun, Mustapha Muhammad, da wani mai shari'a sun amince da hukuncin da alƙalin Gabriel Kolawole ya yanke, wanda ya tabbatar da cewar kotun tarayyar baya da hurumin sauran shari'ar dambarwar sarautar Kano. Wani bincike da gudanar kan wasu ƙananan yara 59 da ake zargi an yi safarar su daga Kano zuwa jihar Nasarawa ya ɗauki wani sabon salo na ba ta sakamakon ɗawa bakin da Sanata Kawu Sumaila kenan mai wakiltar mazaɓar Kano ta Kudu ya yi. Ƙananan yaran masu shekaru tsakanin 4 zuwa 12 waɗanda aka ɗauke su a cikin wata mota ƙirar Peugeot mai ce ɗauke da kujeru ko kuma ƙirar J5 kenan mai ɗauke da kujeru 15. An bayyana cewa suna kan hanyar su ta zuwa Nasarawa ne ba tare da wani dalili ba. Da farko kwamishinan 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja, CP Olatunji Disu, ya bayyana lamarin a matsayin wani abu da ka iya faruwa na cin zarafi da fata yara, yana mai da rashin amincewar iyaye da kuma rashin shaidu. Sai dai bincike ya samu tsaiko yayin da Sanata Kawu Sumaila, wanda ya ziyarci rundunar 'yan sanda na neman a sako yaran, ya bayyana cewar tafiyar wani ɓangare ne na tsarin almajirai inda yake yin hijira suke hijira kenan domin neman ilimin addinin musulunci zuwa wasu sassa na ɓangarorin Najeriya. Tare cikin labaran ƙasa na ƙetaren, hanyar Yarawa da ke garin Tokarawa na ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano ta kasance ta babbar mahaɗa da ke sadar da yankunan karkara zuwa cikin birnin Kano. Sai dai a halin yanzu ta kasance cikin yanayin tagayyara na tsawon shekaru. Yanayin da hanyar mai tsawon kilomita 5 ke ciki na sa jama'ar yanki cikin wahalar samun ilimi da lafiya, baya ga rashin samar da ci gaba da sauran damammaki da garin ya kamata ya samu. A bisa haka, rahoton mu na musamman na wannan mako da wakilin mu ya haɗa mana ya yi duba kan koken mutanen yankin da kuma ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano ke yi wajen magance masu matsalar tasu. Ga ci gaban rahoton nasa daga bakin Kamaluddin Muhammad.
Munanan ramukan titi da zaizayewar ƙasa da ke kan hanyar Gyarawa, wanda ta hada da yankunan Tokarawa, Tsamiya zuwa titin Hija, ta zama abin damuwa ga mutanen da ke zaune a yankin, musamman a lokacin damuna. Lalacewar hanyar da rashin kyakkyawan magudanar ruwa kan sa matsakaicin ruwan sama ya zama tashin hankali gare su ta hanyar lalata dukiyoyi da jefa rayukan mazauna yankin a cikin hatsari. Malam Haruna ya koka kan yadda har yanzu iyalansa ke zaune cikin wani gida da ambaliyar ruwa ta lalata ba tare da samun wani tallafi ba tun a watan Agustan shekarar da ta gabata, inda ya kara da cewa ba su da wata mafita.
Ni ne mai wannan gidan. Sakamakon ruwan sama da ake yi har gashi na Allah ya kawo gida na ya rushe. Muna da matsalan hanyoyi da dama. Dan titi mu gaskiya in aka yi ruwa da kafa ma ba za ka iya bi ba, sakamakon cewa hanyoyin ba su da kyau. Shi yasa ya jawo mana wannan abubuwan. Ba ma gidana ni kaɗai ba, ya fi gida ma 10 ko 15 ne wanda wannan ambaliyar ruwa ya rusa.
Yayin da Malam Haruna da iyalansa ke ci gaba da gudanar da rayuwarsu a wannan gida, shi kuma Ibrahim Adamu ya shaida wa Arewa Rediyo nasa labarin mai cike da ban tausayi, inda nasa gidan ya rushe gaba ɗaya.
Saboda rashin hanyar ruwa, ba diranin ba titi, ruwa ya rushe mana gidajenmu. Ranar da aka yi ruwa mai yawa babu hanya ko ina, ruwa ya shige sassan gidan mutane. Shine abin da yake damu. Ya kamata gwamnati ta shigo ta duba abin da yake tafiya.
Binciken da muka gudanar ya nuna cewa matsalar ta samo asali ne sakamakon yadda manyan motocin dakon kaya ke jigilar kayayyakin gini da sauran kayayyaki a hanyar. Duk da yake wannan sufuri na da muhimmanci ga tattalin arzikin yankin, wannan jigila ta yau da gobe daga waɗannan manyan motoci ya yi mummunan illa ga hanyar. Nauyin kayan da manyan motocin ke ɗauka na lalata hanyar. Hakan ta sa ruwan sama ke mamayewa tare da rushe gidaje da dama a lokacin damina, a cewar shugaban ci gaban Yarawa, Saifullahi Ibrahim.
Gaskiya motocin su suke lalata mana wannan hanyoyi. Mun rubuta takardu mun kai musu korafi, amma dai mu samu wani response daga wurin su ba. Sannan kuma mun rubuta takarda mun tura wa gwamna, amma dai mu san takarda ko ta kai wurin sa ba gaskiya. In takarda ba ta kai ba, to wannan sako na rediyo insha Allah zai kai gare shi, kuma muna sa ran ya kai gare shi insha Allah zai shigo cikin wannan lamari namu.
Don magance matsalar, mazauna yankin sun fara wani yunkuri na yin gyara a sassan hanyar, amma duk da hakan abin ya ci tura.
A wancan lokacin mun kashe naira miliyan 3,700,000. Bayan mun gyara hanyar, kamfaninnukan su za su zo su kashe hanyar.
Duk wani abu da muka sani na welfare na rayuwa wanda gwamnati take ba wa al'umma, mu a unguwan nan gaskiya ba ma samun sa. Gwamnatin ce take mantawa da mu, ba mu sani ba.
Abin hawa ya sha faɗuwa hanyar nan da mata an sha haihuwa a daidai sau kuma gida gida abu marayu ne, taimaka mana.
Da yake zantawa da Arewa Rediyo, ɗaya daga cikin kamfanonin da ke aiki a yankin, Ammar Gagon, ya ce kamfanin a shirye yake taimaka wajen gyaran hanyar.
Muna so mu kawo excavator, za ta zo za ta yi wuni ɗaya ko kuma wuni 2, za a kankare daga farkon titi. Abin da muke so da ku, ku ɗan bi wasu kamfanonin ko kuma wasu guraren a kawo ƙasa wacce za a haɗa a ture ta biyan lokaci, to muna jiran ku.
Baya ga batun hanya da ya addabi al'ummar yankin, makabartar su ɗaya tilo da suke amfani da ita ta kusan cika, kamar yadda wani shugaban al'umma Ahmad Suleiman ya bayyana mana, yana mai kira ga masu hannu da shuni da su taimaka wajen faɗaɗa makabartar.
Tun daga bodar Gezawa sai ta haɗu da Hotoron Arewa, kowanne bawan Allah ya rasa a nan za a binne shi. A yanzu gurin ba mu da gurin da ya kai filoti 3 wanda a yau in aka yi rasuwa za a binne. Muna da fili a jikin makabartar, abin da ake nema a gurin gaba ɗaya bai wuce kimanin naira miliyan 6 ba.
Dukkanin ƙoƙarinmu na jin ta bakin kwamishinan ayyuka Injiniya Marwan Ahmad game da matsalar al'ummar Yarawa abin ya ci tura, baya ga kira da kuma gajeren sako da muka aike masa. To sai dai ta bakin jami'in yada labarai na karamar hukumar Nasarawa Haruna Gunduwawa, ya ce shugaban karamar hukumar Nasarawa Yusuf Imam Shu'aibu da aka fi sani da Ogan Ɓoye na sane da halin da al'umma suke ciki, inda ya alkawarin magance matsalar ba da daɗewa ba.
Tun farkon zuwan shi mai girma shugaban karamar hukumar Nasarawa ya sami shi wannan matsala ta ku ta hanya, insha Allah nan ba daɗewa ba zai zo ya ga wannan hanya da matsalar take ciki, to kuma ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka kan wannan hanya don ganin cewar an sami kyautatuwa tare da inganci ita wannan hanya.
Yayin da al'ummar ta Yarawa ka iya fuskantar barazana ta rayuka da kuma dukiyoyinsu a damuna mai zuwa, mazauna unguwar na kira ga hukumomin da abin ya shafa da su kawo musu ɗauki cikin gaggawa.
To a gaishe da Kamaluddin Muhammad cikin fassarar rahoton da Victor Christopher ya haɗa mana wannan mako. A cikin labaran na ƙasa da ƙetare kenan, mai shari'a mai kan wata na babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ya baiwa hukumar tsaro ta farin kaya DSS izinin tsare wasu mutane guda 10 da ake zargin mayakanta da ƙayar baya ne, wanda aka samu suna ɗaukar horon yadda za su riƙa haɗa bam ta da shi a jihar Osun, har sai nan da bayan kwanaki 10 masu zuwa lokacin da za a kammala bincike. A hukuncin da alƙalin kotun ya yanke akan buƙatar da aka shigar gabansa, mai shari'an Wete ya ce buƙatar ci gaba da tsare mutanen tana bisa doron doka. An kama waɗanda ake zargin ne a ƙaramar hukumar Ilesha ta Gabas da ke jihar Osun. Binciken farko da aka gabatar ya gano cewar mutanen sun kasance 'yan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP, inda aka kama su a lokacin da suke ɗaukar horai da za su riƙa haɗa bam da tayar da shi. Jami'an tsaro na haɗin gwiwa sun samu nasarar halaka wani kaso gunin jagoran 'yan bindiga mai suna Bako Bako tare da mukarraban sayan wani sumame da suka kaddamar a cikin dajin Batsari da ke jihar Katsina. Majiyar hukumomin tsaro sun tabbatar da cewar haɗakar jami'an tsaron wanda suka ƙunshi sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro na civil defense da kuma rundunar tsaro ta musamman a jihar Kaduna su ne suka samu nasarar aiwatar da farmakin. Yayin musayar wuta da aka yi tsakanin Bako Bako da mukarrabansa, jami'an tsaron sun yi galaba a kan su ta hanyar yi masu lugudan wuta. Jagoran 'yan bindigar da halaka shi ne ke da alhakin kai harare tare da yin garkuwa da mutane a garuruwa daban-daban na jihar Katsina. Wani jagoran al'umma a ƙaramar hukumar Batsari ya bayyana halaka jagoran 'yan bindigar da aka yi a matsayin wata babbar nasara ta kakkaɓe ayyukan 'yan fashin daji a yankin. A wani ci gaban kuwa, rahotanni na bayyana cewa mutane 21 a kashe yayin da wasu suka bata bayan da wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne suka mamaye ƙauyen Ɓaure a ƙaramar hukumar Safana a jihar Katsina. Ƙauyen Ɓaure da ke ƙaurin suna inda 'yan ta'adda da dama ke da zama a can suke faɗa a wannan ƙauye. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sa kai sunan shi ya faɗa gidan talabijin na Channels a yau cewa harin ya faru ne ranar Alhamis lokacin da 'yan ta'adda suka mamaye yankin suna shiga gida-gida a ƙauyen. Ya ce lokacin harin mutane 15 ne suka mutu nan take yayin da har yanzu ba gano wasu ba. Jami'an hukumar nan ta EFCC sun tsare mutane 105 da suka haɗar da 'yan ƙasar Sin guda huɗu a wani ginin kasuwanci kenan da ke yankin Gudu a birnin tarayya Abuja.
Shugaban sashen yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na hukumar, Dele Oyawa ne shi ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau. Ya ce an kama waɗanda ake zargin ne a ranar 9 ga watan Janairu, yana mai cewa sun ƙunshi maza 67 da ya haɗar da ɗan ƙasar China da kuma mata 38. Rahotanni sun bayyana cewa ana zargin ƙungiyar tana da alaƙa da wani aikin da masu aikin damfara kenan a wasu kamfanoni kenan a nahiyar Turai da ma sauran yankuna a faɗin duniya. Rahotanni na bayyana cewa an binne waɗanda turmutsin nan ya ritsa da su a lokacin bukukuwan Kirsimeti a yankin Wakija da ke ƙaramar hukumar Ihiala a jihar Anambra. Sama da mutane 20 waɗanda yawancinsu mata ne da yara suka mutu lokacin da lamarin ya faru a ranar 21 ga watan Disambar shekara ta gabata, lokacin da ake rarraba kayayyakin tallafi wanda Chief Ernest ya bayar da hannun gidauniyarsa a wannan yanki. Yan uwan watan waɗanda suka tsira daga ibtila'in da al'ummar yankin har ma da wasu fitattun mutane sun halarci bikin binne gawarwakin da aka yi. To shi kuwa gwamnan Seyi Makinde na jihar Oyo kenan ya amince naɗin Furin Sabin Bola Owodi a matsayin sabon Alafin na Oyo. Wannan ci gaba na zuwa ne shekaru 2 ba rasuwar Oba Lamidi Adeyemi, tsohon basarakin da rikici ya biyo ba naɗin magajinsa. A wata sanarwa da kwamishin labarai da wayar da kan jama'a Dotun Oyelade ya fitar a yau, ya ce gwamnan ya amince naɗin sabon sarkin, wanda ya ce an zaɓe shi ne bayan tuntuɓa da dabarun gargajiya da sarakunan Oyo da Oyomesi suka yi. Kwamishinan ya addu'ar Allah ya ƙara masa lafiya da zaman lafiya da haɗin kai a masarautar mai ɗimbin tarihi. Hukumar kula da masu shirin masu wa ƙasa kenan ta musanta rahotannin da ke cewa an tome masu wa ƙasa kimanin 200 a jihar Oyo saboda halartar bukukuwan Kirsimeti. Wasu kafafen yaɗa labarai dai na yanar gizo sun rawaito cewa an ba da wasiƙun tuhuma ga masu wa ƙasa 200 a ƙaramar hukumar Atiba ta jihar Oyo bisa zargin ƙin halartar bikin Kirsimeti da ranar 20 ga watan Disambar.